Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 81. Jaguwa ya furzar da iska yana ciza lips ɗinsa da ƙarfi. Wannan ita ce damar da nake son na yi amfani da ita. Idan bata samu karɓuwa ba, ban san me zan yi ba kuma. Ya yi maganar a fili yana zagaye ɗakin. Anas ya matso shi yana cewa, kar ka damu, za ka yi nasara. Ka sake yin wani tunani a kai, ko kuma ka kira lambar ofis ɗin kwamishina kai tsaye. Na san shi ba zai ƙi amsar maganarka ba. Take zuciyar Jaguwa ta amince masa da hakan. Ya kira da wani layin ya nemi ya yi magana da kwamishina, ai kuwa kai tsaye aka haɗa shi da kwamishina. Wanda shi ma a lokacin yana tare da mataimakinsa A Kwantagora ya soma magana a natse, ko zan iya sanin da wa nake magana? Kana magana da Amir Ali ne, batun mutuwar Honorable Abdulaziz ba hatsari yayi ba. Kashe sa aka yi. Ta ya aka yi kai ka san ba hatsari yayi ba, kashe sa aka yi? Shikenan, idan za ka bani dama sai mu haɗu, zan baka bayanan komai domin ina da hujjoji a hannuna. Kwamishina ya yi shiru yana saurare tare da danna record a cikin wayarsa. Duk na ji bayaninka, yanzu daga ina kake magana? Daga Kano. Jaguwa ya bashi amsa da haka. To me zai hana ka sanar da jami'an da ke aiki a Kano ko Abuja? Ai gani na yi a nan Lagos Honorable Abdulaziz ɗin yake, daga nan aka fara bincike kafin kes ɗin ya koma Abuja, kuma ni yanzu haka ina airport zan taho Lagos, daga Lagos Australia zan tafi, jirgi na ƙarfe 7 zai tashi daidai. To shikenan, ka bani lambar ka zan neme ka idan ka shigo. A'a yallaɓai, ni ne zan kira ka, ka bani lambar wayarka. To shikenan, ka rubuta. Kwamishina ya karanto ma Jaguwa lambarsa yana maimaitawa, Anas kuma na rubutawa, sannan ya katse wayar. Kwamishina ya kalli mataimakinsa yana sake yi masa bayanin abin da Jaguwa ya faɗa masa. Ya kake ganin za mu yi yanzu? Kwata-kwata yallaɓai ni ban yarda da wannan mutumin ba. Ta yaya san labarin mutuwar Honorable Abdulaziz da mutanen da suka kashe sa da inda aka binne gawarsa bayan har yanzu ana kan bincike ne? Ba a gano inda gawar tasa take ba. Su kansu abokan nasa sun ƙi amsa laifinsu, su suka kashe sa. Don haka ni ban yarda da shi ba, kar ka ƙara saurararsa. Amma kuma gaskiya ya faɗa mana, tunda duk abin da ya faɗa haka ne, kuma da alamun zai yi matuƙar mana amfani. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa, shi dai kwamishina ya yarda da maganar Jaguwa, kuma idan har ya kira sa zai bari su haɗu, ya ba shi bayanan akan komai. Bayan mataimakinsa ya tashi ya koma ofis ɗinsa, kira ya shigo wayar hannu ta kwamishina. Yana ɗauka ya fahimci mai magana. Me kuma kake so daga gare ni? So nake idan na shigo mu haɗu da kai kaɗai, na baka shaidu masu matuƙar muhimmanci. Idan kuma hakan ba zai yi mu haɗu da kai kaɗai ba, shikenan sai na tattara shaiduna na watsa su a ruwa. Dama yanzu adalci ya yi wuya, a yi shari'a a lahira inda babu wanda ya isa sai Allah ya tuhume ku akan abin da kuka yi. Ni da za ku fahimce ni ma bayan wannan muhimman bayanan, akwai wasu akan masu safarar miyagun ƙwayoyi wanda da yawansu polisawa ne, duk zan baka amma kai kaɗai. Dan da kai kaɗai kawai na yarda. To shikenan, ai kuwa da ka taimaka mana. Yanzu dai ka sake kirana nan da awa 3. Zan faɗa maka inda za mu haɗu. Jaguwa na jin haka ya dunƙule hannunsa yana jin daɗi. Ya katse kiran ya zauna yana cewa shikenan.
Tarkona bai kama DCP ba, ya kama kwamishina. Sai yanzu hankalina ya kwanta, ya ƙarasa maganar yana sakin murmushi. Ya yarda za ku haɗu kenan? Da alama, tunda ya ce na kira sa bayan awa 3 zai faɗa min inda za mu haɗu. Ka san fa shi wannan tsohon rikitaccen tsoho ne, ina ganin ma a ƙarshen shekarar nan zai yi ritaya. Zan bi ka mu je tare. Ba ka da hankali ne? Baka ji na ce babu inda za ka bi ni ba? An ce maka haɗuwa da kwamishina abu ne mai sauƙi? Ka bar ni kawai na je ni kaɗai, idan ma matsalar ce ta tsaya a iya kaina, ban da kai. Ya ƙarasa maganar tare da miƙewa ya nufi bathroom don lokacin sallar la'asar ta yi. Bayan Jaguwa ya fito, Anas ya tashi ya shiga. Bai ɓata lokaci ba ya fito, a lokacin Jaguwa ya tada sallah, ya ƙaraso ya bi shi jam'i. Gidawa suka sake zama. Sai lokacin Jaguwa ya tuna da jama'arsa da ke ƙofar gida. Gashi ya soma jin alamun hadari, ya kuma san muddin bai bada saƙonsu ba a nan za su wuni har sai sun ga fitowarsa. Anas, kira Sky ka ce ya sallami mutanen da ke waje. Numfashi ya sauke, gaskiya kam, don wasu da wannan kuɗin da ake raba musu kullum suke cin abinci. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kira layin Sky ya bashi umarni. Suna hira suna duba lokaci a hankali har aka ci awa 1 a cikin awa 3n da kwamishina ya bayar. Don haka suka ci gaba da hirar yadda Jaguwa zai haɗu da kwamishina. Tunanina idan na kira shi zai ce mu haɗu da shi a hotel ko gurin shaƙatawa. Ba lallai mu haɗu da shi a gidansa ba. Ni ma gaskiya ba zan so ku haɗu da shi a gidansa ba. Akwai hatsari, gara ku haɗu a waje zai fi. Muna haɗuwa a yau ina tabbatar maka a yau Scorpion zai fito domin ba zan sassauta masa ba. Suna cikin hira wata awa ɗayan ta zo ta wuce, ƙarfe 6 daidai kenan. A cikin haka Hali ta kira layin Anas, ya zaro wayarsa yana dubawa. "My princess," ya faɗa yana ɗauka. "Wa alaikum salam matata, fatan kina lafiya?" "Alhamdulillah, kin ji shiru ban kira ki ba ko?" "Sorry my princess, insha Allahu ba zan jima ba zan shigo." Suka yi sallama, ya maida hankalinsa ga Jaguwa wanda ya ɗauki sigari ya kai bakinsa. Ka san yanzu hatta sigari ina kyamar shanta saboda ba na son matata ta ji warinta a jikina. Wannan kuma damuwarka ce, ni dai ko zan rabu da komai banda sigari, ina mugun ƙaunarta. Murmushi Anas ya yi. Wallahi Adnan, ina maka kwaɗayin aure, da zarar ka yi aure ga baki ɗaya rayuwarka za ta canza. Za ka rage wasu abubuwa tun daga zahiri nan na gani a kaina. Idan aka ce zan daina shan giya da neman mata zan ƙaryata, sai gashi hatta sigari ina neman barinta. Kai tashi, garin ma fa ya sake haɗewa da hadari, na san muna kan hanya lokaci zai yi. A ajiye ka a gida na ƙarasa gaba da motarka. Miƙewa ya shirya kansa sosai, tare suka jera har suka ƙaraso haraban gidan. Babu kowa a cikin abokansu sai mai gadi kaɗai zaune akan farar kujera mai zaman mutum ɗaya.